Yanzu akwai jaridar Jerusalem Post wadda ake buga. Akwai lokacin da Benjamin Netanyahu, a ɗaya daga cikin zangon mulki da wata rana an kai wani hari a Palestine, aka kashe Falastinawa, aka zubar da jininsu, sai ce jinin da ɗan adam suka gani yana kwaranya jini ne da ya halatta.
Subhanallah.
Yahudan ƙasar Bani Isra'ila, da ana shan ruwan jinin, ya ci kamata ya kowa ya kafa kai ya sha saboda kyamar da yake wa Larabawan Palestine.
Kaico.
To kuma wannan lokaci abubuwa suka dinga faruwa, addu'a ake duniyar musulmi duk inda kika sani, ai addu'a a kowane sashe na duniya, a je ɗakin Allah a yi addu'a, ai a masallacin Allah da suke ko'ina a faɗin duniya, a ce ya Allah, kamar da raddi ga mutanen da suke zaluntar waɗanda ba su ji ba, ba su gane ba, su ne Amerika da sauran Turawan yamma. Kuma in kika ɗauko ƙasar Bani Isra'ila, tun daga lokacin da aka kafa ta a shekara ta 1948, an yi shugabanni da yawa wanda manufarsa akan Isra'ila da goyon bayan Isra'ila a yankin Gabas Tsakiya ba ta taɓa canja. An yi shugabanni da suka jero tun farkon Harry Truman, da shine na farko wanda a lokacinsa aka kafa ƙasar Bani Isra'il, ya zo ya yi nasa jawabi a fadar White House, ya ce yau muna bikin murnar kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya saboda buƙatar da muke da ita. Ya ce kuma babu wani shugaba da zai gaje mu ko da mu mun yi wafati, in dai a fadar mulki ta White House yake, da duniya za ta yi tsammani zai zama mai sassauci a kai. Ya ce babu wani ba Amerika shugaba da zai canja manufofin. Tun daga lokacin da Truman yake wannan magana, an yi Truman ya wuce bai canja ba, an yi Eisenhower ya mulki bai canja ba, an yi Kennedy bai canja ba, an yi Johnson bai canja ba, an yi Nixon bai canja ba, an yi Ford bai canja ba, an yi Carter bai canja ba, an yi Reagan bai canja ba, an yi Bush bai canja ba, ɗan shi ma Bush ɗin da yi bai canja ba.
Na biyu.
Har su Obama, har su Clinton, har su kan mai gida Donald Trump, mazari ba san gaban ka ba, har zuwa kan Biden ɗin nan, American foreign policy, manufar Amurka ba ta sauya ba.
Bai
Kuma nakan yi mamaki idan Larabawa kullum sukan ce wai a tare a yi zaman nemo ba gano bakin zaren da za a nema wa 'yan Falasɗina manufar da za su samu justice, su samu hukunci ko su samu adalci da muke faɗa. Amma kuma wasu daga cikin ƙasashen Larabawan waɗanda biyayya su ta yi zurfi ba su canza tsari ba. Yanzu in kika duba ƙasar Saudi Arabia, duk zuri'ar gidan King Abdulaziz bin Saud gabaki ɗaya, in kika ɗauko sarakunan da aka yi tun daga wannan lokaci, babu wanda manufarsa da biyayyarsa ta canja akan Amurka da kuma abin da ake wa Laraba. Kuma dama Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Kuma in aka duba za ki ga cewa Larabawa da su ake amfani da dukiyarsu da kuɗinsu da makaman da suka saya daga hannun Tura ake yakan Larabawa ɗan uwansu. Saddam ya zo lokacin da yake zamani, Amerika ta ba shi dukkan wani ɗaurin gindi domin yaƙi musulunci a Iran. Da suka gama biyan buƙatarsa, suka ga shi ma baya da wani amfani. Da aka zo aka shirya kitimurmurar yaƙin nan na yankin Gulf da aka yi, ai ƙarshe duk Larabawan da ake tunani ya kamata a ce sun goyi da bayan kada a ci zarafin Balarabe dan uwansu, da su aka yaƙa. Egypt nawa ta ba da gudunmawa lokacin Mubarak? Sai da suka ba da sojoji kimanin 38,000. Da Jordan da Kuwait da Saudi Arabia da sauran ƙasashe na UAE, United Arab Emirates da sauransu, duk all sheikhs ɗin nan waɗanda suka gina, suka yi zurfi a cikin dukiyar mai, suka mallake ta, suna iko da ita, sun goyi da bayan abin da ake, wanda kuma yanzu suke nema su yi abin nan da Bature yake cewa too little too late, ta baya ta rago. Ya kasance cewa abubuwan yanzu ake so a farga a gane cewa ashe da mu bari muka yi, muka buɗe ƙofar da aka dinga cin mutuncin mu.
Abin da nake so mu tambaya ba wannan shi ba shine An daɗe ana kambamawa cewar a duk duniya ko Amurka ba za ta gaya wa Isra'ila ƙwaƙwafi da bin diddigi da sanya ido Tsaro da bayanan Ya aka yi shekaran jiya aka haihu a ragaya?
Ina jin. na tsaro na bayanan sirri. sirri. Kwarai da gaske. A to ai To ai dama kin san aka ce rana dubu ta ɓarawo, in ji yadda Bahaushe ke faɗa, Ɗayar kuma to ta mai kayan ce ranar.
Aka yi aka mamaye ta. Guda ɗaya.
Saboda kamar yadda na buɗe nake cewa ki rabi du'a'in wanda aka zalunta, Ko bai yi addu'a ba, in dai zalunta sa aka yi ba haƙƙinsa, Allah ya alƙawari shi baya zalunci kuma baya barin ai. Wannan ta fito ƙarar ta nuna miki ikirari da Ubangiji baya zalunci kuma baya bari ai. Gashi ta tabbata karara. Kuma sannan su wannan Mossad da ake faɗa, kamar da kika faɗa gaskiya ne, hatta CIA, hukumar leƙen asirin ƙasa ta Amurka, kin ga dai operations da suka dinga yi a duniya da irin yadda suka yi amfani da maƙarƙashiya da yawa, suka kifar da gwamnatoci iri-iri, suka kashe dala Amurka maƙudai, suka canza shugabannin da ba sa musu biyayya, suka bi gida-gida, suka ɗauki 'yan baranda suka dasa, suka ɗauki waɗanda ba 'yan barandan su suka yi waje daga cikin gidan nasu. Amma lokuta da yawa sai an samu abin da ake kira synergy, akwai aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin su. Su ma za ki ga jami'an leƙen asirin Mossad ɗin, za ki gansu a cikin CIA suna aiki da CIA, kamar yadda za ki gani cikin CIA suna aiki da 'yan Mossad ɗin. Kuma Mossad ɗin nan a duniya, kamar yadda masana tsaro ko masana harkokin tattara bayanan tsaro suka ce, Mossad na ɗaya daga cikin hukumar leƙen asiri ta ƙasa wadda take da ban tsoro a cikin ayyukanta. To amma ni ma lokacin da aka ce an kai wannan yaƙi na sunkuru, tambayar da kike mun tuni na yau kaina na koma kaina amsa. Na ce abin da zai bada mamaki, na ce gashi yadda suka yi shura a duniya intelligence wajen tattara bayanan sirri, to ya aka yi aka kai musu mamaya, ya aka yi musu kwantan bauna, ya aka yi musu yaƙin sunkuru, ya aka yi a ragaya? Conclusion ɗina na ƙarshe da na yanke hukunci, na ce addu'a da duniya take ta 'yan Falastini da lokacin da Allah ya karɓa, kin san shi ko kai addu'a, shi yana da lokacin da yake biya ma buƙata.
Sosai.
Akwai lokacin da za ka yi ta addu'a sai ka kaman addu'a ka ba karɓa ake ba. Addu'a daban, yadda kuma ya kaddara za ta faru daban, shi yake saka lokaci. To saboda haka in muka tsaya muka duba, za mu ga wannan abun da ya faru wani abu ne wanda na sani zai biyo baya da bita da kulli, saboda yanzu ne duniyar Yahudanci za ta fito muraran ta nuna. Kuma yanzu su idan kika duba ɓangaren su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila, mutum ne yake cin zarafinka ya kafa dalili da ifi da hujja wadda ba za ta karɓo ba, ya ce shi yasa yake maka haka. To amma kuma yanzu su da abin ya faru a kansu suka ga taskun da ba su taba gani ba. To kuma yanzu kada ba su duniya ta ɗauka wai sanya suka yi, sai dai kawai masu addu'a da muke yi mu ci gaba da addu'a, Allah ya ɗora gaskiya akan zalunci, Allah kuma ya ɗora azzalumai a ƙasan waɗanda ba azzalumai ba. To abin da yake faruwa a nan gurin yanzu, da Amerika da ƙasashen da suke ba Amerika dukkan wace irin gudunma, hankalinsa ya rabu biyu. Ita yanzu kin san Amurka tana tsakanin gaba kura baya sayaki. A Ukraine da Rasha, ga irin rawar da take takawa, ga irin kuɗaɗen da ake kashewa, ga irin dakarun, ga irin kayan aiki da makaman da ake aika, ba kuma a gama yaƙin ba. Sannan kuma a ɓangaren ƙasar Bani Isra'ila, yanzu wani lokaci ne da Amurka ɗin, ki rubuta ki aji, za su fito da sabon salo na ƙarƙashin ƙasar yadda za su ƙara ƙarfin ƙasar Bani Isra'ila. Yanzu duk wani hare-hare da kika sani da jiragen yaƙi da wane ne, to yanzu fa aka fara, saboda su abin da za su ɗauka dama sukan yi abu ba dalili, to ina abin da su kuma yanzu za su iya kafa hujja da su? Dogon aiki ne. A shi yasa kin ga mai Netanyahu ya faɗa, ya ce da Israelis, 'yan ƙasar Bani Isra'ila, da 'yan Falastinu, ya ce wuya a tuwo, yanzu mun shiga yaƙi.
Yanzu misali, ai wannan faɗa'i yanzu cewar sun shiga yaƙi, amma tun da aka shiga shekarar 2023, duk makon duniya Sai ta kai hari a yankin Falastinawa wanda ba su ji ba, ba su gani ba.
a cikin yaƙin suke. Gaskiya ne.
Yanzu ne Hamas ta motsa har ake ganin cewar wannan gagarumin motsin da ta yi yana nema ya girgiza duniya gabaki ɗaya. Akwai babban ciwon kai da Amurka za ta iya fuskanta yanzu haka, ganin cewar kusan Hezbollah ta motso. Yadda Amurka ta ce za ta bawa Isra'ila gudunmuwa, Hezbollah ta sha alwashin cewar kowace irin gudunmawa Amurka ta bayar kuma aka yi kuskuren amfani da ita akan Falasɗinawa, su ma za su mai da martani yadda i dace.
su ma To ai dama ita Hezbollah, idan kika riƙa kika duba, za ki ga dangantakar da take faruwa ga Iran da kuma irin taimakon da suke samu da Iran su kansu.
To za ki ga cewa ai ita Iran a yanzu duk wani yaƙi da za a yi a ga an murƙushe ƙasar Bani Isra'ila, ita ake wa yaƙi ta wani fannin. Amma menene dalili? Dalili ko anan shine yadda ta shiga makogaran Amurka, ta yi baƙin jini a wajen Amurka, take shan tsangwama a wajen Amurka. Kullum muna faɗa a cikin wannan shirin, ƙoƙarin da Iran take ta mallaki makamin ƙare dangi tana yi ne domin ta kare mutuncinta ta kuma kare kanta daga barazanar ƙasar Bani Isra'ila. Duk wani mataki da Amurka take ɗauka domin ta daƙile tafiyar tabbatar mallakar makamin ƙare dangi a hannun mutanen Iran, ai tana yi ne domin ta kare bukatun ƙasar Bani Isra'ila, by extension kuma bukatunta. Kasancewar ƙasar Bani Isra'ila, a yadda blueprint manhaja ta nuna, an kafa ta ne domin ta takawa da yawa gwamnatoci waɗanda suke da tsagirin shugabanni a fahimta irin tasu da harshen da suke kiransu, domin su ga cewa ƙasar Bani Isra'ila ta magance irin su Syria, ta magance irin su Iran da wasu ƙasashe da ake gani suna da tsaurin idanu. Za duk kuma wasu ƙasashen da ake ganin za su zame wa ƙasar Bani Isra'ila barazana, a taka musu burki. Amerika abin da take ganin, yankin Gabas Tsakiya yanki ne da kusan yawancin dukiyar duniya tana gurin sun da su, kuma suna da kwaɗayin dukiyar da take jibge a yankin Middle East. Ba za su samu kwanciyar hankali ba mutukar a waɗansu ƙasashe a yankin waɗanda suke adawa da muradanta. Ta ina kuma za a bi a takawa irin waɗannan ƙasashe birki? Shi ne ta hanyar kafa wata ƙasa wadda ake ganin tana da ƙarfin gaske. Yanzu maganar da ake, mun sha faɗa a cikin wannan shirin, duk yankin ƙasar Bani Isa, duk yankin Gabas ta Tsakiya, babu wata ƙasa da ta mallaki makamin ƙare dangi in ba ƙasar Bani Isra'ila ba har yanzu. Kuma irin ƙoƙarin da Iran take da sauran ƙasashe su ga cewa su riƙe wannan makamin ƙare dangin, ai ba don komai bane ba. Abin da suka yi nazari a nan shine, in kana da shi yau ka mallake shi, to ka wuce reni, ka wuce lakuta hanci, ka wuce a yi maka taku, ka wuce hawan kawara, ka wuce a sa takalmin ƙarfi a taki ka. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga wannan wani al'amari ne wanda yake duniya ta kai, sannan kuma wani abu ne matashiya ce. Tashi ka motsa, tashi ka ga irin abin da realities ɗin duniya da ƙalubale yake nuna. Tun da Hamas suka yi amfani da damarsu, suka yi amfani da dabaru da har yanzu masu fashin baki a ƙasashen yammacin duniya kansu ya ɗaure. Na taɓa jin wani analyst da ya fito yana magana a nan cibiyar Carnegie Endowment for International Peace da ke Washington, Jeffrey Herron, yake cewa ban san yadda zan karkare da bayanin abin da Hamas ta yi wa sojojin ƙasar Bani Isra'ila. Ya ce ni a guri na is a jigsaw puzzle, wato kansa ya riga ya ɗaure ba. Wato kin san akwai lokacin da tunaninka zai kai gargada da kai kanka mai tunanin za ka riƙa tunanin ai tunaninka ya zo bangon ƙarshe.
An je ƙarshen sinkin.
Eh, an je ƙarshen sinkin. Allah baki albarka.
Amin.
To saboda haka duk wannan abubuwa da suke zuwa ana ta gani suna ta faruwa, duniya ce take nuna an shiga sabon babin fa da irin wannan zaluncin da manyan ƙasashe na duniya kamar yadda Amurka take ruwa ta makarbiya. Yanzu ki duba abin da ake a Ukraine, ka dubi irin ingiza mai kantun da aka yi wa Zelensky.
Yanzu misali, kafin mu kai ga wannan Batu.
batu. Na ji.
Yanzu ana ganin cewar kamar wani tashin tashina ne yanzu aka soma a yamma, ga tashin hankali, yanzu gashi a gabas ga tashin hankali. Wasu suna ganin cewar kamar fa zaune ta ƙare.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai Bahaushe ne yake cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to shi ma fa labid da ya sani ba zai yi ba. Saboda to ai yanzu matsaloli ne suke ta faruwa. Kuma in kika duba tsarin da Amurka take bi take dealing da duniya, duk ba wani bane ya zama ummul abaisin cinne-cinnen wuta a guraren nan face ita kanta Amurka.
Tana da isassun kuɗin da za ta iya aiwatar da dukkanin manufofinta gabar da yamma, kudu da arewa, inda take kunna fitina.
Ai duk wannan abun da take, ai sun yi da 'yan Taliban shekaru 20 da wani abu ba su samu galaba ba. Yanzu ana yi yanzu akan Ukraine da Rasha. Yanzu kuma ga dama shi ɗaurin gindin da take ba Middle East, wa take ba ƙasar Bani Isra'ila.
Kamar yadda na faɗa, tun lokacin da aka kafa ƙasar shekaru 75 da suka wuce, manufofin shugabannin Amerika waɗanda suka yi zamani a wannan lokaci ba su canja ba. Ai ta dama Isra'ila ai yar mowa ce a cinyar Amurka. In ta yi kuka an tallabi kan an ce yi shiru unguwarwa sha. In ta sake kuka za a ce me ya faru, kwanta ki bacci. Su sun fi kowane ɗan adam asali a idan duniya, a idan Amurka kenan, ba idan duniya nake so in ce ba. Amurka ɗin ce take gani sun fi kowace ƙasa asali a duniya, amma duniya tana ganin cewa wata hanya ce ake bi ta zalunci da rashin gaskiya da kuma rashin ta mutunta mutum ɗin da mutunci irin na mutum. Wannan shi yake kawo abubuwan da suke faruwa. A to ai wani hanzari ba gudu ba. Ko Amerika tana da kuɗin da za ta iya funding ɗin waɗannan ayyuka da ba da kuɗi, to akwai inda zai yi wa tattalin arzikin ƙasar Amurka illa ƙwarai da gaske. Ko yaƙin Ukraine da Rasha da irin kuɗaɗen da Amurka ta kashe, duk da ma dai ba ta yi ta yi asara ita kaɗai ba, ta nemi haɗin kai na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, ana yi da su. Amma in tafiya ta tafiya, kuma abin da abubuwan suke nuna, zaɓen Amurka ne ke ƙara karatuwa. Yanzu babu mutumin da yake cikin damuwa ta damuwa fiye da shi shugaba Joe Biden, saboda a gwamnatinsa ce ake fitar da irin waɗannan kuɗaɗe mazaje ake kashewa akan abin da ba justification.
Ba hujja.
Babu hujja na aikatawa. To kuma sai irin waɗannan abubuwa rishe ya zo kan juye da mujiya. To yanzu ƙalubalen da Amurka ta shiga da gwamnatin Biden, Dije, da za ku zauna daga ke sai shi a matsayin ki na 'yar jarida, ki ce, "Biden, how do you feel?" Ko "How are you feeling?" akan abubuwan da suke faruwa a duniya da human catastrophe, wannan masifa da take faruwa da Amerika ta shiga tsindin ta kai iya waya take kashe dukiyarta don karewa don ɗaurewa ƙarya gindi. Da za ki kalli labbansa lokacin da yake magana, da kin san akwai damuwa a kai. An shiga cikin wani hali, ba ƙaramin tajaridi aka faɗa ba.
Yanzu wannan yanayi da ake ciki, ban sani ba ko ka hanga ka hango. Za a iya yiwuwa kenan duk gudunmuwar da Amurka ta tanada a wannan watan ake sa ran cewar za a kai wa Ukraine, a karkata shi, a komar da shi, ya zamto gudunmuwa ce kacokan kuma zuwa ga Isra'ila.
Kwarai da gaske. To su dama ai Isra'ila suna da massive build up, suna dama a gine suke. To amma wannan abin da ya faru, ai su a tsarin yadda suke ba da fifiko ga tallafi ga ƙasashe ta fuskar diplomasiya, a duk wani gata da Iran take da Ukraine take da shi, ba ta kai gatan da ƙasar Bani Isra'ila ba. Za a iya karkata wannan taimakon saboda ai yanzu an taɓo inda buƙatar su take da nauyi. Ai yanzu strategic interest ake duba. Wannan buƙatar da ake gani suna da ita, wadda suke da ita a Middle East ya fi wadda suke da ita a Ukraine. A dama ita Ukraine abun nan ne da ake cewa testing waters, wato a gatsa a gaji ne. Ai dama ita Ukraine, ai sanin cewa yankin Gabas ta Tsakiya su ƙasar Bani Isra'ila sun riƙe kambunsu na zalunci da ita Amurka take gani tana da kyakkyawan wakilci a wannan yanki. To bari ta tsallako ta shiga wata iyaka a Europe ta bata ruwa ba don a sha ba, saboda biyan buƙatar su ta son zuciya.
Yanzu kenan za a tsammaci cewar gwiwoyin Zelensky sun yi sanyi, ganin cewar an waro wani wasa akasin da wanda ake goya masa.
Kwarai da gaske, sai dai in Zelensky, kin san da kana taɓa bayyana Zelensky kamar yadda a Harold Wilson, Prime Minister na Birtaniya, a wani lokaci yake cewa shi dukkanin da aka kaddara masa bata usur da mafarauci baya da wani shi. Ta yi Zelensky ba zai ji ba, ai yayi nisa DJ, baya jin kira. Amma da yana jin kira, shi ya kamata shi ma ya zauna ya karatun tanazu da shi da waɗanda suke nuna masa cewa wai ya fito a matsayin ɗaya tilo wanda yake nema ya ba Rasha kunya a cikin fuskarta. Amma da Zelensky zai tsaya ya nazari irin nazari na ɗan adam da tunani, ya amfani da kwakwalwarsa, wannan abun ba ƙaramin abun damuwa ba ce a gare shi, saboda an kai kadamin da za a aje shi a gefe. Ai an taɓa yan mora yan mowa.
To kuma amma a gefe guda, in dai har haka ya kasance cewar Amurka ta sami wata gaba da za ta saɓule daga bawa Zelensky gudunmawa da Ukraine kenan, a ɗaya ɓangaren wannan zai ba da dama ga Rasha ta ci galaba irin yadda take so akan Ukraine.
A to ai dama daga ranar da aka ce ai Amerika ta yi shifting ground, ta canja tafiyarta, duba da cewa ga abin da ya faru. Ai abin da yake faruwa, misalin da za a bayar yadda za a fahimta, da Isra'ila da Ukraine da Zelensky da su Netanyahu, ai kaman mace ce ta zo maka da ɗa daga gidansa, gidan wani, ya yake a hannunka? Ya sunan shi?
Agola.
Agola. Za ki haɗa mutunci da gatan agola da ɗa na haihuwa da mai gidan ya haifa tare da matar da ya aura, sabanin ɗan da ta kawo masa daga duniyar wata?
Ba
wani waje. Babu game. To ai haka wannan shine a fayyace yadda za ki iya kwatanta influence, tasiri da matsayin shi Zelensky da matsayin Benjamin Netanyahu. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake kuma idan Amurka ɗin ta janye, ƙawayen da suke goya ba Amurka baya Dama su sun ƙosa.
Dama can sun ƙosa.
Ai dama abin da ne da ake cewa mai neman kashi ne, in ji Bahaushe, aka jefe shi da me?
Mai neman kuka.
Mai neman kuka.
Aka jefe shi da kashin awaki.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da haka ɗin yake nema, saboda ita Amurka yanzu ko janye taimakon da take ba Zelensky ta yi, ta ƙarfafa taimakon da za ta ba ƙasar Bani Isra'ila. Distinction na bambancin abin da za a kalla, ai dama gatan su ba ɗaya ba ne a idanun Amurka. Wala Allah kuma shi Putin zai celebrating ya ce to ai dama ga irin abin yanzu, shi kuma kamar ya zubar da ruwa a ƙasar sha.
To bari mu sake dawowa. A cikin wannan watan da muke ciki na Oktoba, tsakanin 13 zuwa 18 ga shi, za a cika lokaci da Amurka za ta ɗauke wani takunkumi da ta ɗorawa Iran, wani embargo. To kuma gashi an shigo cikin wani ƙadami da Iran ɗin take ganin cewar ana nema a kai ta wuya. Yanzu za a yi tsammanin cewar cikar wannan wa'adi ƙasashen yamma da Amurka su yi ƙememe akan ɗaga wancan takunkumi?
Ya dama ni A ni dama ina shakku ɗagewa Iran wannan takunkumi, saboda kisisina ce a diplomasiya ta diplomasiya, saboda tsarin yadda aka bi tun can farko, ai an shimfiɗa abin akan wani ƙadami na sharaɗi: za mu cire wa Iran takunkumi sai ta yarda ta dakatar da shirinta na mallakan makamin ƙare dangi.
Ko a'a, babu fashi?
Ita kuma mahukuntan Iran suka ce ba za mu yadda ba sai ku kun fara cire mana takunkumin mun gani. Ita kuma Amurka dole ta tsaya ce tunani na tsanaki akan bukatarta. Ita kuma Iran za ta tsaya ce tunani akan bukatarta, ita ma za ta yadda ta dakatar da shirinta na mallakan makamin kare dangi da sunan wai su za a cire musu takunkumi, a cikin suwa zai fara? Amurka ta ce sai Iran ta daina, ta wargaza shirin gaba ɗaya, an tabbatar da ta yi watsi da shi, sannan ta cire takunkumi. Ita kuma Iran ta ce sai an cire mana takunkumi sannan mu dakatar da shirin. Wa ya fi wayo? Wanda ya fi wayo wanda ya tsaya akan bakansa, saboda kowane yana da wato kusan wani ɓirɓishi a cikin zuciyarsa na rashin yardar da sahihancin claim ɗin kowa daga kowane ɓangare. Amerika na shakkar Iran akan abin da ta yi wato kusan ittifaƙin za ta yi. Iran tana shakkun Amerika akan abin da ta yi ittifaƙin za ta yi. Wa zai yi a fara gani? To mai wayo ne a cikinsa zai nuna. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake kuma wannan batun abin da aka tsokano daga ya faru tsakanin Hamas da ƙasar Bani Isra'ila, Iran za ta dinga reading between the lines, ta riƙa bi daki-daki tana duba abin da idan basira, a ina abin zai karkata. Sannan kuma shine abin da zai iya zama guide, jagora akan irin matakin da Iran ɗin za ta ɗauka na wajen sake sigar kullar hudar diplomasiya da wasu ma daga cikin 'ya'yan lelen Amurka da suke yankin Middle East. Saboda ita ga irin halin da Iran ɗin take ciki, ga irin bukatunta, za ta yadda ta wargaza tsare-tsarenta na mallakar makamin kare dangi ne, ta yi kanta baya ba zani, duba da irin abin da yake faruwa a yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya? A koko za ta tsaya akan bakanta ne domin kada wata rana a waye gari a cire mata zanin a kasuwa?
Mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye a cikin shirin Mu Tattauna, kuma mun ɗauko lokaci a cikin shirin kusan rabin sa'a. Muna da kingin abin da ya rage mana a lokaci, kuma za mu kalli gudunmawa da ya kyautu ko kuma ake tsammani a gani daga ɓangaren Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta bayar ga Falasɗinawa wanda yaƙin nan da wannan rikici zai ritsa da su, da kuma ita ƙungiyar Hamas ɗin da ta yi uwa ta makarbiya na tsayawa tsayin daka don kare hakkokin Falasɗinawa. To amma kuma sai muka ga kamar ana yin wani ɗan shagube haka a yadda ma furcin ike game da shi wannan hari na ramuwar gayya da Isra'ila ta fara kaiwa a jiya zuwa yau ga abin da Hamas ta yi mata.
na Hamas To kin san ita Hamas akwai connotation, wato akwai wani lakabi
da aka yi mata.
Da aka yi mata, kuma ba kowa ba ne, kafofin yada labaran yammacin duniya ne.
Na ga wani yana cewa idan ka dakata ta kafafen yada labarai na duniya, to sai su kallafa ma kin jinin wanda ya kamata a ce ka tausayinsa.
Kin san eh, musamman na yamma, abin da bai kamata ka tausaya masa Kwarai da gaske, kin san
Ka kuma soyu ga wanda shi zalunci ike yi, amma kuma kana min kallon masoyi.
eh, amma kana mai kallon Kwarai da gaske, haka ne. To abin da ake duba a nan shine ita Hamas ɗin nan, daga lokacin da aka ce an kai wannan sumame ko an kai wannan kwantan bauna ko kuma yaƙi na sunkuru da aka yi, abin da kafofin yada labaran duniya suke gaya masu wai Hamas terrorist organization, wai ƙungiya ce ta 'yan ta'adda.
Ta 'yan ta'adda.
To kuma su sojojin ƙasar Bani Isra'ila da mahukuntansu da shugabanninsu yanzu duk abin da suke daga shekara ta 1948, tun lokacin kafa su da goyon bayan da suka samu daga shugabanni da yawa na Amerika tun daga kan Truman zuwa yanzu Biden din, ba a kalle shi a matsayin zalunci ba, sai lokacin da kuma Hamas ta bijiro ta yau kanta sakayya, ta kuma sakawa 'yan Falasɗinin da ba su yi ba su gani ba, wanda aka zubar da jininsu a baya, yanzu ba sa duniya. Shi dama zalunci a kamar yadda wani marubuci na America ko Bahamas yake cewa zalunci irin wanda ba America ne, zalunci irin wanda America take shi take kira legitimacy, shine halak.
Shine halacci.
Shine halacci, in ji Kof Hamas. Ya ce amma kuma ramuwar gayyan da ake yi wa zalimi in ya rama, kamar yadda Kof Hamas ya faɗa, wai wannan shine ta'addanci. Ya ce tsakanin mai wancan ikirarin da mai wannan ikirarin, wane ne a zalimi? To kin ga wannan wani abu ne wanda yake ko wanda yake tafiya akan titi ka baje mai afaifi zai iya rarrabe yadda wannan bambancin yake. Saboda haka yanzu abubuwa ne da suke ta faruwa.